Yana wasa kawai loka ta faɗo akan wannan yaro ta danne shi. Wasu na gani ta fara ihu ta dinga kuka. Ta yi ta ɗaga amma lokar ta mata nauyi ta kasa ɗaga ta. Ta ɗaga ta ɗaga ta ta ga jini yana fita ƙasa. Bayan nan yaron ya riga ya mutu. Nan gashi ta an binne shi a kabari inda take zuwa take gyaggyara gida. Sai ta ji alamun ana shigowa can, ashe mijinta ne ya dawo. Bayan ya dawo mijinta kawai take gaya masa cewa ga abin da yake faruwa fa. Mijinta abin ya ɓata masa rai kamar zai mutu zai kuka. Haka ya faɗa da gashi suna son ta sosai, aka yi mata duka sakamakon jin wannan abin da ta yi ta wannan kashe masa wannan ɗan da ta yi. Ta dinga riga ta ita ma ta aka ɗan ta yi mata dinga kuka, ita ta rasa inda ta kanta ita ma. Kukan ta take da wuya, ta zo ta dinga duba kayan yaron da yake wasa, ta dinga duba lokacin kullum tana zuwa tana duba lokacin. Ji ta kawai an buga ƙofa, sai ta tashi tana zuwa ta ga mijinta ne, ta ga mijinta ya rungume ta ya mata kitsa gaban goshi alamun ba kuma. Ta ga to ya da haka, abin ya bata mamaki. Tsawon lokaci daga mutuwar yaron ta mijinta zama normal, ta ga iyawa ta gana daidai normal bayan da yake damuwa bai damu ba. Can abin sai ya fara bata mamaki, kai ya haka mijinta bayan jiya ya dake ta kuma ga shigo ta yana gata za su je fati. Tana da lokacin ajin an ƙara buga ƙofa, tana ƙara buɗe wannan ƙofar sai ta ƙara ganin mijinta ya shigo a cikule. Ganin mijinta ya fito a cikule tana kalla kuma ta ga wancan mijin ya ɓace, ashe mijinta ne wancan da ya shigo, ashe fitalwa ce shigo mata wannan gida. Alamun akwai matsala kenan. Haka ta rufe baki ta fito gidan ta daga wajen aiki ta to a hanya sai ta ga lokacin da ta faɗo wa ɗanta kenan ta kashe ta. Ya ta ga wasu mutane guda biyu bayan ta zo gida ta ga mijinta a bakin ƙofa yana tsaye yana zirga zirga. Yana ganin ta ƙwace gida ya ƙyale ta nan kwata ɗaki ta kwanta ta kaɗai baya kwanciya da ita. Nan fa ta fara yin mafarkin cewa gashi nan wata na zuwa tana mata sa tsorata ta wasu aljanu firgita ta. Tana ƙwallon ɗiyo sai ga mijin nata ya zo, yana zuwa da ya fuskanci mafarki take yi kawai ya kashe gulab kawai ya ƙyale ta kawai tafi ya koma ɗakin sa. Da safe kuma ta kama za ta kama shayi shi ta ga kawai iya shan sigarin ta baya wata magana. Haka ta ɗauki kwandonta ta fita ta zo tana wanke kayan wannan yaron da ya rasu tana shanyawa. Nan ko ta zo kabarin yaron take kuka tana cewa ya haƙuri ya yafe mata abin da ya faru, tana ta ba ɗanta haƙuri. Ita ji motsi ta ga wasu fatalwoyi guda biyu sun zo, nan fa ta sa ta fita a guje ta bar wannan gurin ta dawo gida. Bayan ta dawo gida tana zuwa gida sai ta shiga ta maza ta hau saman bene tana ta buɗe lokacin da kayan yaron take kawai ta ga lokacin cike da jini fa da hoton yaron a ciki. Haka ta ɗauki hoton yaron nan daga cikin wannan lokar ta fita ko ƙasa ta dawo ta ɗauke kayan yaron ta riƙe a fuska tana ta kuka. Bayan ta yi wannan abin kawai sai ta samu wani malamin su irin malamin duban nan ta ce masa ka ji ga abin da ke faruwa. Ai ka fara bincika mata ya ce mata kai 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 wannan wani abu ne gaskiya mai tsatsarin gaske kuma zai yi sanadiyar rayuwarki sakamakon ɗan naki ya mutu amma kuma ba mutuwa ba kashe shi aka yi kuma wani suka ce shi makiya ne, ki je ki sami gafara gurin iyayenki. Nan ta sa baba take baba ne baba ta gafara kan cewa baba ni fa na kusan mutuwa fa kin ji kin ji me yake faruwa. Take ta baba tana ta kokar baba ta amma mai bai tausa me yake faruwa ba. Nan ta zo tana wannan abun mijinta kuma bakin cikin wani dan nasa ya mutu, haka ya zo bakin kabarin nan kawai ya kashe kansa shi ma ya mutu halla. Wannan wasu masu kuɗi ne suka siyo robot akan ya dinga taya su aiki a cikin gida. Yana wa yarinyar nan gashin kai, aiko ya fara ƙona yarinyar nan gashi, yarinyar ta an kai ya kai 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 na ke ƙona kina ƙona min kai. Nan fa ta bai robot din a tsaye kawai ta ga robot din ya kallon ta ya karkar da kai ta ce kai, to ta gaya mata mama kin ga wannan ta ƙona min kai da fa. Ta ce kamar ya ta ƙona miki kai, sai ga robot din ta biyo ta ce ba haka ba ne, ta ce to ɗauko mana wancan biredin ki yanka mana. Can ta ga wannan robot din fa ya ɗauki almakashi ya yanka. Kan ta an ta ga robot din ya ka zai cika mata ce kai. Nan fa ta ce wa robot ɗin nan kai to dakata ga can ana yin tutorial a TV je ki kalla ki zo ki mana irin wannan abincin. Nan fa robot ta shiga kitchen ta fara ɗauko abubuwa ta fara ɗauko abubuwa ta yi musu da girki, ƙarshe ta yi musu girki da guba a ciki. Kowa yana ci fa ana ci ana ci ana ci kankace me guba ta fara aiki sai ga sun fara yin amai duka kowa dinga amai sai gashi kowa fa ya mutu tsakanin kuma wannan abin da robot ya musu.